Taga. 1679. Wace maganar kake da?
Suhail. 'Yan tawaga ta huɗu ya sace ya kawo su zuwa nan. So nake na binciko inda suke, na gano dalilin kawo su nan, na kuma koma da su India.
Ba zai yiwu ba. Suhail ba kamar Ibrahim Qureshi ba ne, da zai gudanar da duniya ta hanyar kusoshin mutane 10 a wajaje daban-daban. Ba mai sanin yunƙurin Suhail na gaba har sai ya zo gab da gab. Ba zai ce ga abin da yake so ba, yana faɗar abin da za a yi shikenan an rufe magana. Tsarin Suhail ƙididdigagge ne, zartarwa kuma mai murƙushewa ne. Tunda Suhail ya kawo mutane hudun nan, manta da su, ta yiwu ma ya kashe su.
Inda haka ce niyyarsa, da ya kashe su tun a lokacin da ya same su. Da duk ba za a buƙaci wannan shirye-shiryen ba. Mutane huɗu nan tabbas suna raye. Dole na cece su.
Baka fahimta ba ne yayin da na ce ma nan Karachi ne? Gidaje bakwai ke da Quraishi a nan. Ba wanda ya san ta yaya, yaushe kuma a ina yake. Bisa jiran umarnin ran da muka same shi, yayin dakonsa har sai an same shi, ba wanda zai iya komai. Kama Suhail mawuyacin abu ne, ba za mu iya ba.
Za mu kama shi. Suhail ba wani malamin addini ba ne da zai zauna ya kulle kanshi a gida duk da cewar yana da tarin tsaro haka, ba zaman ibada yake ba. Wanda ya shirya cewa komai da kanshi zai yi, ba shi ba zaman waje ɗaya.
Me ya shirin?
Ina ɗauɗaukun tsaron fikirar suke?
Duk wata hanya da ke kaiwa kowane gidan Quraishi akwai ɗauɗauku.
Wannan bai wadatar ba. Ina son ɗauɗauku a kowace hanya da ta haɗu da waɗancan hanyoyin.
Ɗauɗauku 130. Na sa su wajen da ɗauɗaukun tsaronsu ba za su gansu ba. Amma ba wata fa'ida. Kowane mutum yana da tsarin bi a kowace rana. Amma Suhail baya da wani tsarin bi.
Duk da cewa Suhail baya da wani tsarin bi, da kwai wata makama a wannan ɗaukar.
Makama?
A duk lokacin da jerin gwanon Suhail yake kan titi, babu wata jar fitila a duk inda zai wuce.
Wannan sanannen abu ne. Ahalin Quraishi alfarma da tarairaya suke samu irin na shugaban ƙasa.
Wannan ba shine gundarin bayanin ba. A yayin da Suhail bai tsaye da wani shiri ba, ya kasance kuma baya cikin wannan jerin gwanon, jerin gwanon zai tsaya a wajen duk wata jar fitila. Duk wani jami'in kula da zarganiya a duk wata mahaɗa za a bashi umarni. Ba wanda ya san tsarin shirye-shiryen Suhail, amma hukumar zarganiyar garin Karachi za ta sani. Saboda haka, kwamishina dole yana samun kangaggiyar masaniya kai tsaye daga wajen Suhail. Ina ne ofishin kwamishinan zirganiya? Ba za mu iya datsar bayanan Suhail da ISI ba da kayan aikin da muke da, amma idan muka zaizaye saƙon kwamishina na yanar gizo za mu iya samun bayanan da muke nema. Ina son bayanan jadawalin sabgogin kwamishina na kullum.
Kwamishina da ƙarfe 11 na safe yake zuwa wajen aiki. Daga 1 zuwa 2 abincin rana. Da ƙarfe 6:30 na maraice zai je keɓantacciyar mashaya. Daga 6:30 zuwa 9:30 na dare a kullum kwamishinan yana wannan gidan rawa. Mayan mata ne.
Zuwa daidai lokacin sallar isha za a samu rangwamen tsaro. Da wannan lokaci za mu yi amfani mu datso sakonnin yanar gizo na kwamishina kai tsaye daga na'urarsa. Sai dai kafin shiga ofishinsa muna buƙatar hoton zanen yatsunsa.
Zan samu.
Kai Dawas, kunna inji.
Ce ba? Zan iya siya miki abin sha?
To shikenan.
Na gode. Barka, sunana Ali Khan.
Barka dai.
Zubaida, turo min zanen yatsarsa.
Ni babban masoyin rawarki ne.
Alo?
Na turo yanzu.
Alo, ana magana da ofishin kwamishina. Alo? Alo? Ni fa ba na ji. Alo?
Zubaida, hoton zanen yatsa baya aiki. Turo min yatsa ɗaya hannun. Maza, sauri sauri. Yanzu. Sauri sauri.
A'a, wai kuma ke sake kira. Alo? Wai me haka ne yana cikin ofishin kwamishina? A kira a sake kira, eh?
Umarnin sautin murya.
Zubaida, ina buƙatar sautin murya. Sauri, ba lokaci.
Ya sunanka? Ban ji bane da kyau saboda hayaniyan ciki.
Minti ɗaya.
Mohammed.
Ali. Muhammad Ali Khan.
Mene?
Muhammad Ali Khan.
Da wata matsala ce? Arjun, me ya faru, komai lafiya?
Eh, yanzu ma haka ina naɗa ne.
Arjun ya tafi ba sauri.
Shiga yake anan, zaki dan iya riƙe shi.
Sauri, sauri, sauri! Sakarkarin banza!
Maza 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 maza.
Kai, kuma ciki!
Ya Me ya faru, yalla bai?
Ina kuma ku je iya?
Yalla bai, mun je sallah ne.
Gobe da yammaci Suhail zai je wannan masaukin bakin.
Da waye zai haɗu a can?
Da wani ne mai jirgin sama na kansa.
To yanzu me abin yi na gaba?
Yawa, dakata da Allah. Za ku iya buɗe mana bayan mota mu ga?
Wannan shine masaukin baƙi na star ɗin da aka ambata a saƙon kwamishina.
Maraba da zuwa.
Samu cikakken tsaro idan Suhail ya zo nan. Yana amfani da mahayar ƙasa. Zai je kai tsaye zuwa hawa na 9.
Fatan more zaman ka, yallaɓai.
Na gode.
Madalla.
Idan Suhail ya shiga wannan mahaya, kai tsaye zai je zuwa hawa na 9, amma mu kuma a hawa na 4 za mu tsaye da shi. Duka ɗauɗaukun hawa na 4 za su kasance a ƙarƙashin sarrafawa ta, za su kasance a ƙame.
Ta yaya hakan zai yi aiki?
Fasahar gabar sashe. Bayan ka sa ƙafa ka taka, kana ɗagawa cikin ɗan wani daƙiƙa wacce allura za ta harbe ka. Cikin daƙiƙa 1 zai rasa hayyaci. Cikin daƙiƙa 5 an shigo da shi ɗaki. Mintuna 2 kuma na tserewa. Bayan mun kwamushe Suhail, ta malekar ɗaki za mu tsere.
Idan aka samu tangarɗa fa?
A hawa na nawa ne taron? Sa'o'i 4 zai ana wannan taron. Akalla Suhail zai shiga ban ɗaki sau ɗaya a cikin waɗannan sa'o'i 4. Idan har ya shigo ban ɗakin nan, za mu iya kwamushe shi. Sai bayan sa'o'i 6 allura za ta sake shi.
Amma fa zai kasance tare da tsaro a koda yaushe.
Ba ta nan za mu shigo mu kwamushe shi ba. Ta ban ɗakin mata ne, kuma ba ni ne zan kwamushe shin ba. Ke ce.
Ni?
Ina ne mafitar wannan mararrabar iskar?
Ba wani babban abu bane. Amma wannan shirin namu zai yi aiki?
Ina fatan haka. Za ki iya daga Suhail?
Yana tunkarar mahayar. Yanzu zai shiga.
Kawu, wannan mahayar ba ta aiki. Ku yi amfani da wancan.
Ta waɗannan.
Waye kai? Jami'in tsaro ya labai. Can gaddan lantarki, an gyara komai. Kai. Jami'an tsaro maza maza zuwa hawa na 9.
Yanzu fa na daina ganin komai, me yake faruwa Arjun? Ko za ka iya faɗa min?
Zube da komai ya ruguje, mun rasa shi.
Arjun, ina sake maimaita maka. Babbar kasada ce muka ɗauka. Sai fa kana raye tukunna za ka iya ceton abokanka.
Kamar yadda sai mun kwamushe Suhail kaɗai ne za mu iya kwato abokananmu.
Arjun!
Ba ma da lokaci yanzu, dole mu aiwatar da shiri na biyu. Maza ki je yanzu.
Shikenan.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Fatan kina lafiya.
Lafiya ƙalau. Arjun.
Ina jinki.
Ya nufi banɗaki.
Je ki, je ki, maza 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 maza. Daga banɗakin mata zaki shiga na maza ta cikin magudanar iska. Ki mishi allurar sannan ki janye shi.
Zubi da.
Je ki, je ki, je ki, je ki.
A shirya jerin gwano nan da mintuna 10 yalla bai zai bar nan wajen.
Arjun.
Na'am.
Abun ba zai yiwu ba. Nan da minti 10 zai bar wajen. Ya kamata ka bar wajen yanzu.
Kai.
Maraba zuwa Karachi na. Amma me haka Arjun? Kai fa babban jami'in sirri ne. Cimma nasara 100%. Na samu bayanai da yawa dangane da kai. Amma sai gashi cikin sauƙi ka shiga hannu. Saboda ka gaza yin kyakkyawan shiri.
Shiri na shine dama a kama ni. Suhail, Karachi wajenka ne. Ka san cewa a nan wajen akwai wannan masaukin bakin. Karachi ta san cewa wannan masaukin bakin ƙarƙashin ikon ka yake. Amma lunguna lunguna, sakuna sakuna, zaure zaure, kusurwa kusurwa, ɗaki ɗaki, ƙofa ƙofar gujewa gobara da duk wata ƙofar fita. Hanyoyin sirri da na bayyane duka na sani. Ina ganin cewa kilo 20 na sinadarin gelatin zai kyakkyawan fashewa. Madanni ɗaya tak an rufe babanka. Shi kenan babanka ya zamo mara magaji.
Kai! Arjun, na ƙyale ka fita daga nan.
Haba kai, ni ne fa mai madanni a hannuna. Ko wanda na ne? Ka gaya wa kowa ya fice daga nan. To ya muje ban ɗaki ne? Na ɗauka cewa a babu kai Karachi gaba ɗaya tashi za ta yi. Amma na ga ba wani abin da ya sauya. A ina ka ɓoye abokaina? Faɗi. Faɗi!
Ka faɗa min duk abin da ka so, amma duk abin da kake buƙata sai ka tambayi Suhail.
Ni ba Suhail ba ne. Ni biyunin Suhail ne. Idan muka kama Arjun dama shi ɗaya ne. Amma idan har ya kama biyuni na, za mu yi amfani da wannan mu gano kafofin jami'an da suke Karachi suke mara mishi baya mu tashi wajensu. Janar ɗin soja na Ingila a yaƙin duniya na biyu, sannan biyunin Hillary Clinton a lokacin Satumba 2011. Da yawa daga cikin shugabannin duniya suna da biyunai. Yanzu biyunin Suhail ni ne. Ɗauke na matsayin Suhail kai magana yanzu. Suhail zai ji kanan take. Baka gane ba? A haɗe nake da turken sadarwa. Ka gama yaro. A raye nake son shi. Ku kawo shi yanzu nan.
Kai mu je da sauri. Maza maza.
Arjun, sun fi zagaye wajen gabaki ɗaya.
Nan gidan tsaronki ne, kin sanya zaki.
Amma kai fa?
Dan ni suka zo nan kuma ni za su bi. Maza je ki je ki. Zubaida, karɓi.
Ku kashe shi mana! Maza maza! Masu gida! Masu gida! Sauri ka kuma ja kuma ja! Ya can wajen!
Barka dai. Mai haka Suhail? Ba abin da ka ce min, baka ce min komai ba, kuma baka nemi izini na ba. Za ku je kawai ku buɗe wuta a cikin al'umma?
Yalla bai Bilal, yalla bai Bilal. Saran kainuwa, rayuwar mu ta Pakistan ce, mutuwar mu ma akan Pakistan ce. Haka ne ya kamata ya zama kirarin duk wani ba Pakistani.
Wannan magana taka ta burge al'umma ce a ran gadi Suhail. Pakistan kuma ƙasa ce ɗungurungun. Baka kai baka ce wani abu dangane da ita kuma a madadinta ga sauran duniya.
Ce ka gwabza kai kaɗai. A nan ne za ka fahimci cewa India ba wai kawai ƙasar kafirai ba ce, ƙasar jarumta ce, domin kuwa da ce ƙasar kafirai ce, da kuwa zuwa yanzu ta zamo tamu. Sai ka ce ai ka roƙi Amerika.
Yaro, lalle ka iya bakinka. Domin kamar yadda ƙungiyar ISI za ta iya martaba ka, za ta iya fito na fito da kai.
Me za ka yi? Me za ka yi? Suhail.
Dan uwa, ka san menene ya sa na damu?
Nan da sa'o'i 12, duk inda ya shiga ya fita zan nemo shi, sannan na miƙo maka shi. Aiwa gaba ɗaya Karachi ɗab. Maza Hausa maka duba.
Kun gan shi ne? A ba kowa ne yallaɓai.
Kai,
Yallaɓai.
Ku taho, mu je.
Duk da harbin da aka yi masa har sau biyu, kowane shagon magani bai je ba. Lallai dole da akwai mai agaza masa a nan a cikin Karachi. To wa kenan?
Kai, kai, kai! Nan gidana ne. Kada ka damu. Ni kaɗai ce a nan.
Idan na zauna a nan, za ki kasance cikin haɗari.
Fitarka kuma sai ta fi haɗari, ka san da haka? Kana son sanin me ke faruwa a Karachi? Mutuwa ce ke jiranka a cikinta.
Ina so abokaina su kasance a raye ne. Lallai dole na cece su.
Babana ne. Jami'in RAW. Tsawon shekara 35 muna Pakistan. Baba yana aiki a matsayin injiniyan sadarwa. A bakin aiki ya rasu.
Ina kewarsa. Kai da wanda kake kewa? Ba wani abu ba ne, ba sai ka faɗa ba in baka so. Hello? Hello? Arjun!
Ni kawai na san kai ne. Arjun, da Allah ka yi magana. Arjun, sabanin sauran 'yan mata, ba zan tsare ka ba da tambayar wace rana ko da wani lokaci za ka dawo ba. Ba zan azzale ka ba akan sai ka kai ni mun yi kallo tare. Abin da kawai nake buƙata shine kiranka da selfie kuma idan da sukuni. Kawai wannan shauƙin nake buƙata na jin cewa kana kewata. Arjun. Arjun. Daga jin sautin numfashinka, na san adadin kewata da kai. Ina son ka, Arjun.
గుండెల్లో శ్వాసగా కనుపాపల్లో ఆశగా నువ్వుంటే చాలురా కలకాలం. ప్రతినిత్యం పాడగా పెదవంచుల్లో పాటగా నువ్వుంటే చాలురా కలకాలం.
నేను అల్లుకుపోయే అల్లరి గాలై నేనే ఉన్నానే, నీ ఊపిరికేనే ఊపిరినవుతానే.
గుండెల్లో శ్వాసగా కనుపాపల్లో ఆశగా నువ్వుంటే చాలురా కలకాలం. ఊరించే ఈ స్వర్గం నాకేం వద్దురా, ఊహల్లో నువ్వుంటే అది చాలురా. ఆనందం అంటేనే అర్థం నువ్వురా, నీకన్నా నీ కోరే వరమేదిరా.
జన్మ నీదే చలి, ప్రేమ నీదే చలి, పంచ ప్రాణాల సాక్షిగా.
గుండెల్లో శ్వాసగా కనుపాపల్లో ఆశగా నువ్వుంటే చాలురా కలకాలం. ప్రతినిత్యం పాడగా పెదవంచుల్లో పాటగా నువ్వుంటే చాలురా కలకాలం.
నేను అల్లుకుపోయే అల్లరి గాలై నేనే ఉన్నానే, నీ ఊపిరికేనే ఊపిరినవుతానే.
Barka dai, kana iya gani na?
Arjun!
Me faru?
Ɗaukar sa idan mu ce ta kusa da gidan Gurban.
Na san kana gani na, Arjun. Ɗauɗauku 130 kuma a Karachi na ma ba tare da sani na ba. Kai, ai sai in ce ƙungiyar ISI ma kamata ya ta samu horo daga gare ka. Kaga jami'i, na sara ma mai gida. Abokanan kan nan neman su kake kamar hauka na ga alama. Gaskiya ba, ƙwarai da aniya. Ko ba haka ba, kana so ka gani? Ka cewa abokanan ka barka. Ba ka ɗaukar lamarina da gaske.
Wannan shine kashedi na ƙarshe. Ka saurare ni da kyau. Ina so kasancewa zan sheke mutum da ya kowane lokaci ka ƙara taku ɗaya wajen tunkara ta. Za ka so ɗin ne? To ta wani zan naɗi yayin da nake sheke ka sanan dora a WhatsApp. Ka gane?
An naɗi wannan ɗaukar ne?
Eh.
Kafta, kafta, kafta! Taro ki sake kaftawa. Zuko, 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 zuko hoton.
Saƙon sakaye ne.
'Yan kwanaki ne suka rage zuwa taron koli na ƙasashe takwas.
Wannan shine ginin da ke can Singapore wanda nan za a yi taron koli. Ɗauɗauku 76 ne a waje, sannan a ciki kuma da akwai 120. Wannan taro ranar 28 ga wata za a yi. Ranar 26 ga wata a sirrance, waɗancan su ukun za mu tafi da su zuwa can Singapore. Za mu tabbatar da cewa kowace ɗauɗauka ta wannan waje ta gansu.
Saboda haka zai ɗauke su a cikin jirgin gida su uku ya tafi da su zuwa wajen da za a yi wannan taro. Da su ne zai yi amfani wajen zartar da shirinsa.
Wani shiri?
Ranar 28 su ukun nan za su nemi shiga wannan waje a keken guragu. Jami'ai za su dakatar da su. A wannan lokaci ne mu kuma za mu tashi nakiyoyin da muka sankama musu a jikinsu. Boom!
Me Pakistan za ta cimma da yin hakan?
India za ta ce farmakin Pakistan ne, ita kuma Pakistan za ta kafa hujjar cewa India ce ta yi.
Ta yaya?
Bayan kafofin yada labarai sun zayyana sa matsayin 'yan Pakistan ne,
Pakistan ita kuma za ta nuna hujja ga kwamitin bincike cewa 'yan ro ne masu kai wannan aiki.
Gamayyar ƙasashen masana'antu za su yanke hukuncin cewa India ce take so ta bata wa Pakistan suna. Daga nan ba wanda zai yadda ko da India ta kawo wata hujjar, ba mai sauraron ta.
Dole na dakata, dole na dakata ko ta halin gaga.
Arjun fa har yanzu yana raye.
Ya kamata ya kasance a rayan Ayyala Bai Bilal. Bayan an aiwatar da farmakin taron koli a wajen taron, za mu nuna wata ɗauka mai tabbatar da cewa dama Arjun ya shigo da mu wani atisaye na sirri. Kowa kuma zai ga wannan ɗauka. Za mu tuhumurwa da kuma gwamnatin India da tawagar Arjun a matsayin masu alaki na tayar da wannan nakiyar ta da fitina. Daga wannan lokaci India ta shiga uku, daga bisani kuma ta kare.
Kwana ɗaya ya rage ga taron koli, kuma gaba ɗaya gwamnatin Pakistan tana mara wa Suhail baya. Kai kuma bayan ni baka da kowa. Ta yaya za ka gwabza Arjun?
Zubaida kenan, ita ce ta bamu masaniyar cewa Abdulsalim za shi zuwa ƙasar Siriya. Za ka iya buƙatar taimakonta. Akwai jami'in mai shagon furanni a kusa da babban ofishin FIA wanda yake can yankin Saddar. Ka je ka haɗu da shi, zai baka haske akan wajajenmu. Sun kwaye min baya, amma atisaye na nan.
Yallaɓai.
Zargin ka ya tabbata, Arjun. Za su ɗauki jami'an mu a jirgin gida zuwa Singapore da ƙarfe 11:30 na safe. Na tabbatar taron zai farmaka. Sannan a manna wa Indiya laifi.
Ni na san muna fuskantar barazana, amma ta ɓangaren masaukin da aka ajiye wakilai.
To ta yaya za ka tabbatar da hakan?
Jikima. Suhail ya tura Abdulsalim zuwa Siriya, a dan ya samu masaniya ne akan jami'an mu da suke Karachi. Ya yi ƙoƙarin amfani da jami'an mu wajen kawo tsiko wa taron koli. Muka lalata shirin nashi. Jikima ce ta sa Hallau yake so ya aiwatar da wannan shiri ta hanyar amfani da jami'an mu. Yanzu komai ya bayyana, yallaɓai. Ƙarfin mu haka zalika raunin sa ba komai ba ne face jikimar Suhail.
To yanzu me abin yi?
Duk da cewa mun san da aka ajiye jami'an mu da kuma inda za su, ba za mu iya keta tsaron shi ba. Tashar jirgin sama na hannun ƙungiyar ISI. Hanya guda ɗaya kawai muke da. Sai dai mu ƙwace su a hanyar ta zuwa tashar jirgin sama. 11:30 jirgin zai tashi. Saboda haka 10:30 za a fitar da jami'anmu. Da zarar motocinsa sun wuce shataletalen Wahab za mu farmake su. Kafin a gane me ke faruwa mun kwaci jami'anmu. Sannan mun shege shi.
Zan ankara da duka jami'anmu na Karachi. Za su mara maka baya a wannan atisaye. Na gode, yallaɓai. Arjun, ga jerin gwano daga ginin kudu maso yamma.
Gana hanya, yallaɓai.
Yallaɓai, ɗauka ta bakwai.
Wayo Allah. Zunzurutun basira. Arjun, jerin gwano ya taso daga kowane daga cikin gidajen Qurayshin nan fa guda bakwai. Ba mu san a cikin wanne jami'ai suke ba.
Kafin kowanne ya ƙare a tashar jirgin sama, dole sai sun haɗa shataletalen Wahab.
Arjun, gashi kuwa sun haɗa shataletalen Wahab ɗin kamar yadda ka faɗa.
Aiko na gan su, yallaɓai.
Kayya, dukansu kuma sun ɗauki hanyoyi daban-daban. Lokaci tafiya yake, in dai ba mu samu motar da jami'a muke ciki ba, wannan atisayen ya watse.
Duka jerin gwanon ba a lokaci guda suka taso ba, an samu ɗan jinkiri. Ba iya mu kaɗai ba, hatta direbobin motocin ba su san wace hanya zai iya kasancewa za su bi ba. Tabbas umarni suke karɓa daga Suhail.
Kurfa, ka bi diddigin motar da Suhail yake ba umarni.
Sanin motar da ake ba umarni ba shine mai muhimmanci ba. Daga inda umarnin ke zuwa shine mai muhimmanci. Idan har za mu iya dakatar da Suhail, to gaba ɗaya jerin gwanon tsayawa zai yi.
Ku liƙa mun mu saurari a cikin motocin nan. Bawa hanyar masallaci. Maza ku shiga dama. Arjun, duka motocin daga tushe ɗaya suke samun umarni. Suhail ne, shi ne yake ba su umarni. Kilomita 7 daga yammacin ka.
Ba komai a nan, yallaɓai.
Daga nan wajen umarnin ne yake zuwa. Ko dai na'urar wasu ya sa a nan wajen. Kai, wannan tsinanne na wani wajen. Ya yi haka ne don ya cinye mana lokaci. Arjun, jami'an namu sun isa tashar jirgin sama. Kai sauri, ba mu da lokaci. Me haka kuma?
Yallaɓai, yana nan wajen.
Jami'an mu fa sun riga sun shiga cikin wannan jirgi yanzu haka.
Da holo ƙarabi yake amfani, yallaɓai.
Sauyi a cikin shiri, baba. Tashin nakiyar ba a wajen taron kolin ba ne.
Me?
Zai faru ne a masaukin da wakilai suke. Wakilai 180. Nakiyoyi uku.
Suhail, me faru?
Ba komai. Baba, zan sake kiranka. Jirgin fa ya fara shirin tashi.
Yawa Suhail.
Arjun dai, buɗe FaceTime.
Arjun,
Ka gaya masa tsaye da jirgin.
Ah, baba, ah!
In dai jirgin bai tsaya ba, Suhail zai zama shekake. Ka dakatar da jirgin nan, lokaci ba kurewa yake yi.
Shikenan, to kwanta da hankali. Kaga, dakatar da jirgin.
Gaskiya ina ba zan iya ba.
Na ce ka dakatar da jirgin.
Ba zai yi ba.
Dakatar da jirgin.
Tashi na 317, sauko nan take.
Sako nan take sako ne na Ojila.
Me kake so?
Tafiyar sa'o'i 2 ne daga tashar jirgin sama zuwa madakatar India ta 45. Ka taho nan wajen da abokaina. Ni kuma zan miƙa maka Suhail. Lokacinka ya soma daga yanzu.
Dan uwa Quraish, watanni 3 fa muka bata muna jiran gudanar da wannan al'amari. Duk wannan akan kima ce ta Pakistan.
Ne kuma akan rayuwar ɗana ake magana. Bari na dawo da Suhail tukunna. Zan nuna mishi waye ne.
Da na ce na baka sa'o'i 2, ba don tahowarka daga Karachi ba ne. Lokacin da zai ishe ni kenan na shiga da ɗanka Indiya. Kuma kana tunanin taya na iya na aiwatar da hakan duk da cewa ka garkame gaba ɗaya Karachi. Hutan tirai ma kuke iya tsallaka iyaka ku shigo Indiya. Ni fa jami'i ne. Ishara ɗaya ta wadatar wajen sauya iyakar Pakistan.
Sai sheke ka, sai na sheke ka, sai na sheke ka.
Harbe ni. Dama na zo Karachi ne domin na janyo ka ka fito. Wanda baya tsoron mutuwa me ya haɗa shi da tsoron alburushi?
Arjun!
Wayarka ce, ɗanka ne Suhail. Ɗaga man.
Suhail, Suhail, ɗana kana lafiya dai ko?
Barka da war haka Malam Qureshi. Ka gane ni?
Kulkarni.
Oh, na gode fa, da kuwa ka tuna ni.
Kada ku sake ku yi wani abu ɗana.
Qureshi, ai ba mu miƙa ɗanka zuwa hannun gwamnati ba tukunna. Har yanzu dai yana hannunmu. Muddin ban ba da umarni ba, babu wanda zai ɗauki ɗanka daga nan wajen. Zaɓi ya rage naka.
Yarjejeniya ce, ɗanka ba zai zo gare ka ba har sai mun tsallaka iyaka.
Me yasa ka ɗau irin wannan kasada akan Indiya wacce ta sa dokar da gari da harbi? A kanka, me yasa?
Ba za ka fahimta ba. Domin ka zo Pakistan ne domin tsiran rai, ni kuma na zo Pakistan ne domin kare India ko da zan rasa rai.
Babu wanda ya taɓa zuwa Karachi ya yi mun ba daidai ba sannan ya koma Indiya.
Duk wani abu yana da farko, Quraishi.
Suhail, Suhail, ɗana kana lafiya, ɗana kana lafiya. Wannan ba Suhail ba ne. Kai, ina Suhail, ina Suhail yake? Arjun!
Qureshi, ka tuna kun ɗana tarkon kama ni ta hanyar amfani da biyuni? Ni kuma na yi amfani da wannan biyunin na shigo da ɗanka Indiya. Ƙasan haƙarƙari na biyar na harbe shi ta dama, ya suma ne, sai ya yi rabin sa'a kafin ya farfaɗo. Maza ɗauke shi, kin san me zaki. Tukunna ma, me ma bakan damiyar maganarka? Tsammaci abin da ba a tsammani.
Daga yanzu, har zuwa lokacin da ɗana zai dawo gare ni, ba Indiya ba samun zaman lafiya.
Ba zan wahalar da kai ba. Bayan taron ƙoli da za a gabatar gobe, Pakistan da kanta za ta ba da kai ga Indiya. Sai mun haɗe kenan.
Taho. Kalli shi kyakkyawan yaro.
Gwanin burgewa.
Barka. Kai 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 kai, wannan ai sak kai ne. Ga idanun da hanci. Kalli fa kama yake sak da Adi. Dan yaro.
Ki haƙuri.
Ba fa akan mashin ya mutu ba, ko a cikin mota. Sanadiyar tukin gangaci, ba faɗa ya yi akan ƙabilanci ko kuma akan addini ba. Rayuwarsa ya sadaukar domin ƙasarsa.
‘Yan uwana maza da mata, ba tare da mantawa da 'yan sandan Indiya ba, gamayyar ƙasashen masana'antu takwas sun yanke hukuncin mika Kureshi ga ƙasar Indiya.
Kyakkyawan aiki, Arjun.
A gabarce ne yallaɓai, akwai ɗan abin da ya rage daga cikin aikin ba a kammala ba.
Me kenan? Amma ya kai kasancewa shi munafikin ƙasa ne.
Yallaɓai, ni faro ne.